Barka da warhaka, Brother Ibrahim da wani kuke sauraron mu. Muna ce muku salam kuma welcome to Qibla FM. Brother Ibrahim, ya day ka yake go? How's your day?
A lafiya kalau, Brother Fuad, ina lafiya, da fatan kuma kuna lafiya.
Mu ma muna nan lafiya. Ka samu ka sha nono yau ko hankalinka kwance?
A masha Allah, na samu na sha nono, ka san mu Fulanawa ba a raba mu da nono kindirmo.
Za mu have a discussion, open discussion ne, Brother Ibrahim. Ya zo wurin sha'ani wato aure, wasu wai suna tambaya, shin aure yana kawo talauci? Kagan tambaya ne babba, za mu taka wannan topic yanzu nan mu ci gaba. Does marriage lead to poverty? Na'am, brilliant. Brother Ibrahim, aure dai ka sa addinin Musulunci da ya ce wai a yi aure.
Haka ne, Brother Fuad.
Wai a yi aure, sannan kuma an kai aure kuma yana kyau, yana kawo so much good, abubuwa mai kyau da dama yana fitowa ciki. The biggest, in aka ce the biggest amfanin da aure ke kawo shine me? Zan quiz ka.
To, Brother Fuad, babban abin da aure yakan kawo shine, in dai muka duba ko a addinance, shine a hayayyafa, a ƙara yaɗuwa a duniya.
Gaskiya kana da very intelligent, kana da very intelligent. Shi nake expect kamar za ka faɗi kuma ka faɗi. Na ma za ka ci, za ka kawo wani magana ni kaman aure yana kawo wani wadata, irin wadata na cikin ɗakin na wani. To yana kawo wannan kuma, amma dai ba shi ne the biggest thing, abu babba da yake kawowa ba. Yana haifan 'ya'ya, 'ya'ya kuma su ne the biggest gift da mutum za ka samu cikin rayuwanka, ko ka ki ka so, domin su suna da important generation ka kenan for many, many, many years to follow. Brother Ibrahim, wasu suka tambaya, shin yana kawo talauci? Domin sun ga wasu mutane da dama bayan aure shi su samu wannan aihuwar 'ya'yan ga sunan, amma shi kagan kuma suna cikin talauci. Ta wannan tambayar da suka yi, tambaya ne mai kyau kuma observation ne da yake yana da kyau. To kaga za mu ba da point na faɗi ka faɗi, wanda kake sauraro kuma kana da na fada ne, ka kira mu ka zo ka faɗi. Eh, za ka kira ka zo ka faɗi. Akwai mu na WhatsApp, akwai kuma direct call number Qibla FM wanda yake ana kira direct. Wannan kuma in kana da dama, welcome ka kira. Brother Ibrahim, na ce the answer is yes. Ni na fara ce eh, yakan kawo talauci. Ba duka ba.
To.
Eh, ba duka ba, amma yakan kawo talauci. Yana ya kawo talauci.
To za mu ji menene hujjojinka na faɗan haka, Brother Fuad. Wasu dalilai ka riƙe na cewa aure na kawo talauci?
Beautiful. Wasu auren nan zan baka wasu misalai kadan. Kaga yanda mutane mu, bakakin mutane, musamman kuma Africa, Nigeria, Ghana, Niger, suke zuwa su yi su, yana kawo talauci. Abin da ya sa na faɗi haka nan, so da yawa ba plan in za ka yi aure, ba duba aure nan kamar wani long term commitment ne, wani abu ne da yake ka shirin shi illa masha Allah, ba su irin wannan tunani. Ana tunani ne a tara kudade da za su yi shanaye da yawa, da za su yi kayayyakin da za a yi kyauta da shi da yawa, lemun da za a sha, kujeran da za a zauna kai, inda za a yi wasan nan, yayi kayan da za a sa. An fi sa wato ƙarfi cikin wannan lissafin nan. To wurin nan kuma ne kudade mafi yawa ake kashewa iya zo wurin shanin aurayyan Africans. To kaga baya an kare wanga expenses nan duka, sai a zo a daura auren nan officially, ango da ma amarya su koma gida. Amma bai kai sati ɗaya za ka gan amarya ta soma tana sadda kayayyakin da ango ya kawo mata na kayan lefe, wasu zanuwan da ya kawo mata. Za ka gan amarya ta labe, ta tura wasu cikin bag, Ta shiga kasuwa, za ta je ta sayar, ta kawo wani kuɗi su zo su yi dabara. Za ka ga wasu takalmunan da ya sayi mata, wasu zinariyan, amaryan ta labe ta je tana sayarwa, ta kawo kuɗin gida da ita da wannan angon nan su ci su sha. Nan kaga an yi auren nan, amma dai ba su shirya zaman da za su yi cikin auren ba. Indirectly an ce ya kawo talauci, domin gashi nan abincin da za a ci ma an kare aure shekaran jiyan ga, sai da amarya kika fara sayar da kayan lefinki, sai da kika fara sayar da agogo da zinariyan da aka kawo miki ranar auren nan. Brother Ibrahim, wannan example ne, aure ka yi shi ta wannan hanya ya kawo maka talauci, ya kawo maka talauci. One example kenan. Ina jin ka, Brother Ibrahim, ka yarda da wannan misali ko dai a'a ba ka yarda da shi ba? Kuma muna neman take ka kan wannan tambayan da aka yi nan. Go ahead on Qibla FM.
To, Brother Fuad, ina tare da kai akan wannan magana naka, amma daga farko da na ji ka ce aure na kawo talauci, shi yasa da na so na ja. Amma sai na ji ka gyara magananka, ka ce wasu aure sukan kawo talauci. To, ina tare da kai akan wannan magana ɗin. Brother Fuad, mu kamar ni ina zaune a arewacin Najeriya, akwai aurarraki da yawa wanda na gaggani sun faru, wanda kusan irin abin da ka faɗa ɗin yana faruwa. Na za ka ga a aure an shirya kashe kuɗi dubu ɗarurruka da kuma an sayi kaya na alfarma wanda ba a shirya yin zaman auren ba, kawai an shirya yin biki ne ko kuma an shirya yin wasu ƙarairayi. Za ka ga, Brother Fuad, wanda zai yi auren nan, wato shi ango, zai kashe kuɗi tun daga hidiman kaya, wato lefe, zai yi akwatuna guda ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har guda 12, wani zai yi takwas, wani zai yi shida, za a cika su da kaya. Amma mutumin nan baya da takamaiman sana'a, wato wanda bayan an yi auren nan zai kasance yana iya riƙe matansa na ciyar da ita abinci da kuma sauran abun yau da kullum. Aure ba wai abu ne ceremonial abu ba wanda za a yi biki kawai ya watse. Aure ana yin shi ne da niyyan zama ne na har abada dindindin. Amma majoratin mutane ba su fahimci cewa aure akan yi ne don a zauna har abada ba. Wani yana ɗaukan cewa kawai idan sun yi aure, yanda aka yi wannan bushasha na hidiman auren, a haka da a ci gaba da rayuwar aure na shekaru da za su yi har Allah ya kawo wato na mutuwa ya raba su. To, har ga Allah akan samu matsaloli da yawa wanda rashin shirya zaman auren shi yake leading a je wannan talauci ɗin da Brother Fuad ka faɗa ɗin. Akwai wani al'ada wanda muke yi wanda idan aka aurar da yarinya, Brother Fuad, da a haɗo ta da ɗan wasu abincin dafawa wanda muke kiran abun nan gara, wanda za a haɗo ta da shinkafa, masara, manja, magi da sauransu. To, Brother Fuad, da ka sha mamaki, shi wannan wanda ya auren nan, idan wannan garan da aka kawo yarinyan nan ya ƙare, to Brother Fuad, sai ka ga an fara samun saɓani tsakanin shi da wannan amaryansa, wanda kwata-kwata auren da aka ga bai wuce wata 1, wata 2, wata 3 ba, sai ka ga an fara samun matsala. Ba dai taɓa yiwuwa abu biyu su zauna a rumfa ɗaya ba, shine soyayya da kuma yunwa, dole ɗaya dai kori ɗaya. To yawancin matasanmu na yanzu da kuma masu son aure, ana sha'awan auren ne kawai kaman a al'adance an tashi an ga ana yin aure, amma ba wai ana shirya yin yanda idan aka yi auren da a zauna lafiya ba, yanda da a dinga samar da abun yi na sana'a wanda zai samar da an riƙe auren da kyau, wanda za ka iya ɗaukan nauyinta na yau da kullum. To idan har da aka samu haka, Brother Fuad, da ka ga cewa wato aure ya daɗe, amma idan har ba wannan, za ka ga aure yakan ƙare da wuri.
Thank you. Mun gode maka. Kuna sauraron mu on Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma Brother Ibrahim.
Beautiful point. Brother Ibrahim, kaga wasu in suka je suka yi wannan auren nan, kamar yadda na fada da zu, suna shirya aure ne, kamar misali ya doki niyya yana so ya yi aure. Abin da za ka gan hankalin shi inda zai tafi duka, ko a matan shi nan inda kwakwalwanta zai tafi shine me? Shine zai tafi kuɗi nawa za su kashe kan auren nan. To kaga inda suka yi lissafi suka ce suna bukatan kaman maybe 100,000 Ghana cedi ko in naira ya ba da maybe 500,000 naira example. An ya samu wannan adadin na a wurin shi ko a wurinta, sun kai auren ke na fau. Kagan fahimtar su, domin sun yi lissafi adadin kuɗin da suke buƙata su ya wurin nan. Su fahimtar su, in ka samu wannan adadin, in dai kana da kuɗin da za ka siya shinkafa buhu 10 ko buhu 5, wani shanu ɗaya, wani mai sikiri, kujeru, kujeran da za a zauna kai, da kuma kayan kyautan da za ka yi, da adadin ya kai abin da suka estimating, sun tashi kenan, suna ga kaman mai shi ya kai ya wuri, ya kai ya yi support aure. Amma kagan bai yi lissafin sauran abubuwan ba. Bai yi lissafin sauran abubuwan ba, abin da zai zo cikin aure. Domin ka ce ka ya aure misali, ka kashe kuɗin nan kai wannan arrangement duka an kare, amma wata 6 matanka ta kwashe juna biyu, ga tagwaye. Lissafin da ka yi na kuɗin shanayen, ka sai shanayen aka yanka aka ci, lemun da aka sha da sauran duka, ka gan ba ka sa lissafin jinjirin cikin bau, kuma ka sa aure za ka je ka yi, ka san aure za ka je ka yi, ka san dai an shiga daki, ka san kun shiga daki. Kuma in abin ya zo shi haka nan, ba ka yi wannan arrangement ka prepare ka support irin wannan jinjiri ba. Kaga da kai da matanka ma tana zuwa ta yi wani hakan ga hakan ga, ta yi dabara ta kawo kuci, sai ka zo ka zuba mata yaran nan, kuma on top of it baka da ƙarfi ikon ciyar da su. Kaga nan ba ka yi lissafin aure ba, ka yi lissafin biki kenan, yadda kuke kiran shi wasan auren nan, wurin na ka yi lissafin shi, amma auren nan da kanshi ba ka yi lissafi ba. Shi yasa za ka samu irin wannan problem nan. So da yawa an ka duba, almost 80% aurayyar da ka same su cikin wannan problem nan, ka same su. Wani ya ce, "Oh, Brother Fuad, ai adadin ya yawa ƙwarai, 80% a rage-rage." Abin da ke cikin ne, wasu da suke yi wannan aurayya, manya-manya aure da yanka shanaye 10 a zo a kabirin wasa ana kaza, da yawan nan suka shiga cikin wannan matsala, ba su faɗi muku ne, shi yasa ba ku ganewa kamar wannan abin yana cima mutane tuwa kwarya. Ba su fadiwa domin kunya ne. Ka fahimta ku? A ce kaman an zo an yi babban aure da ba taba yin anguwan gaba, aka zo aka yi shi, aka nuna isa, an kare, kuma amarya kin sayar da ka ganta kwana 2, zoben da aka sai mata, wato abin da aka sai mata, abin wuyanta, ka gan duk ta bar sawa. Ba sata aka yi ba fawo, ta je ta sayar da wannan abubuwan, ta so shinkafan da za su ci gida, ta so mai. Shi yasa yana da kyau in za ka yi aure, ka yi lissafin aure nan, ba kuɗin da za ku kashe ku yi auren nan kawai ba, amma abin da za ku ci da kuma in jinjirin nan suka zo, yaran nan, ka san kaman suna cikin lissafin auren nan. To nan batun shanin sana'a yake shiga ciki, domin tun da dai yaran nan suna cikin picture nan, me kake yi? Kana samun kuɗin da za ka ciyar da su? Dukan ga in dai baka da wannan lissafin nan, ko da cewa ka sayi rago, ka biya wasu maluma su zauna su karanta Alkur'ani su dara muku aure, ba ka kai aure ba. Brother Ibrahim, go ahead.
To, Brother Fuad, hakan ne yake faruwa. Mu yanzu a yankunanmu, majority yanda ka faɗa, kusan 80% ɗin za ka ga akwai waɗanda Suna da abubuwan yi amma ba sa da ƙarfin yin aure. Domin yanzu, Brother Fuad, a zahiri za mu iya cewa ƙarya ya shiga al'amura da yawa. Wanda yake da halin da zai iya riƙe mata yau da gobe ɗin, to amma yanda aka saka hidiman ya zama na ƙarya, in da ka yi aure kayan lefe kaza ne, a'a, sai kana da gida iri kaza, sai kana da kayan event center da za a kama da mu yi irin hidima dinner da a kashe kaza da kaza. To wallahi za ka ga mutane da yawa suna gagara yin aure ɗin. Mutum za a maka estimate na wanda za a kashe kuɗi 500,000 ko 700,000 getting to 1 million. Mutumin da baya da takamaiman sana'a, ya dai ya samu wannan kuɗi ɗin? Su kuma wayanda suke da 'yar ƙaramin sana'a wanda yau da gobe yana da abin da zai iya kawowa a yi amfani da shi, Brother Fuad, ba irin su ake so ba. Ana son wayanda za su zo su yi ƙarya ne. To shi yasa yanzu abun aka canja masa fasali. Akwai wayanda da su zo da niyan cewa za su yi aure ɗin, sai su je su karɓo kayayyakin, su karɓo akwatuna kamar guda 10 ko guda shida, a zuba kaya a kai gidansu a nuna, eh, wane ya yi kaya. To Brother Fuad, abun mamaki zan gaya maka shine bayan an yi auren nan, wallahi sai ya zo ya ce mata, ya tura ta anguwa, sai a ce barayi sun zo sun kwashe kayan nan. Nan ko ya ɗibi kaya ne ya mayar inda ya karɓo dama haya. To kaga me ya kawo wannan abu? Duka ƙarya kenan. A kuma su ɓangaren mata, Brother Fuad, kar ka ce wai ƙaryan na ya tsaya iya ɓangaren shi ango da dai aure ne. Yanzu ta kai mu a gidan amare akwai kujeru set da ake wanda za ga an sa a falo na amarya. To ta duba ƙawanta wance an mata kujeru kaza, ƙawanta wance an mata gado irin kaza. To idan ba su da ƙarfi akan su tsaya su yi iya wanda Allah ya hore musu na talakawa daidai, to wallahi sai a je a karɓo haya fa, Brother Fuad, hayan kujerun falo da a zo a zuba idan aka gama buki. To dama kai ma ka sani, da a zo a tattara kujerun nan, a ɗibo mata nata na ainihi a zo a zuba. To kaga, Brother Fuad, ƙarya yana daga cikin duk abin da ya kawo muke wahalar da rayuwarmu a yanzu. Ya kamata mu bar wa'annan al'amura na ƙarya, mu dawo gaskiya da gaskiya, sai rayuwarmu ya kyau.
Haka nan ne. Waɗanda kuke sauraron mun Qibla FM, suna na Fuad Umar, tare da mu kuma suna na Fuad Umar, tare da mu Brother Ibrahim. Wani noise ne, squeaking noise ke zuwa ta ɓangaren Brother Ibrahim, yana zuwa too often. Yi ƙoƙari ya maintain wannan. Wato abin da wurin shani yaran nan, kamar da muka yi magana da su cewa kamar tun da za ka yi aure ya kamata ka san kamar ka build a home, ka build a home, bi mana yara sun zo cikin picture nan. Wani kuma in zai yi lissafi, bayan ya samu kuɗin saye shanu ɗaya da wani akwai wani akuya da wani shinkafa, shikenan ya tashi wuya ya wuri ya je yi kuma ya zo suna cin dusi, ba abincin kirki, utility bills ba sai su biya, abubuwa da dama shi double mishi. Kaga wani na nan kafin auren nan yana ya ciyar da kanshi easy, yana ya sayi ma kanshi abubuwan da yake buƙata. Kaga yana kuma maybe wani aikin da ke bashi kaɗan, ta lokacin nan wannan aikin nan ya yi enough ya take care of himself, shi ya duba kanshi, amma bai kai ya duba mata ko ya duba yara ba. Da wani na gan kuma ya samu sana'a shi ya tashi ce za shi ya wuri. Amma ya kamata ka make sure kaman sana'anka nan ya kawo enough income ya ciyar da mutane biyu, uku ko huɗu ko biyar. Kai ka estimate nan ka ajiye shi big. Kana tare da mata, kaka zo ka ce kamar maybe ɗaya ɗaya kawai za ku samu, shi yasa kana da ƙarfi ka duba yaro ɗaya ko biyu. Kila farko aihuwar matanka nan tagwaye ne, ka gane ko, Brother Ibrahim? Kila tagwaye ne.
Haka ne sosai ma.
Ko farko haihuwanta na ce maka triplets ne, uku za zuba maka. Kai daga Mali, wani ƙasar da ke Africa, Mali, wata ban ya Allah da mijinta.
Suna neman aihuwa ɗaya kawai. Amma da ya cike ta kara aka je aka duba bin nan, yara guda guda tara ta haife su lokaci ɗaya. Nine.
Kai, kai, kai. Har tara.
Tara lokaci ɗaya ta zuba mishi. Baban nan, duba, in ba don an kama mishi da taimako ba, da kaga irin wannan responsibility, she wani da wani. She wani da wani.
Gaskiya.
Domin banda wato ƙarfin da ya kamata mace kina da shi ki duba yaran nan, akwai financial part wannan abin, kuɗin da za a ciyar da su, abincin da za su ci, etc., etc. Ina tunawa estimating da matan ta faɗi. Yanzu hakan ga ana duban yaran ana taimakanta for some time daga Morocco. Mutumin Mali ne, wurin aka kai ta aka je aka helpinta aka duba yaran nan. Wurin ɓangaren ita, abin da take godiya ta ce wai wurin diapers yaran nan, in sun yi bangida ko sun yi kashi jikinsu, dan ce, ko sun yi wato fitsari jikinsu, ana sake diapers da wai rana ɗaya irin yadda ake sake wani lokacin tara nan duka suna kashi lokaci ɗaya. Tara, tara duka.
Gaskiya ne.
To kagan ya kamata kuma a take za ka sake diapers guda guda 9 kuma kenan a take o. A take za ka sake duka su yi kashi jikinsu. Sa'an nan kuma abinci kuma in aka so ana so su ne in big quantity, domin duka suna ci kuma yaran nan kuma suna ci sosai, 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 sosai. Amma ita bangarenta tana godiya da irin taimakon da aka yi musu. Amma ta ce wurin bacci ba wasa ba ne. Wai domin yara guda guda tara na kowa da lokacin baccin shi. In biyu na bacci, bakwai suna nan a falke. Uku na bacci, shida na nan. Ba da wuya ba ka samu shida, tara nan duka suna bacci lokaci ɗaya. Wannan it was quite of wani jarabta ne sosai. Amma namijin nan shi da kanshi ya san kaman bai yi shiri ko ya prepare for irin wannan outcome ba. Kaga wannan cikin aure ka expect the unexpected. Abin da yake ba ka samani ba, ka ya yi faru cikin aure. Shi yasa yana da kyau mutum ka beef kanka up sosai financially, kana da sound. Amma su da yawa mutane, wato su dai aure sun doke shi kaman da shiga daki ne kawai. Eh, a shiga daki kawai. Ka gani, a shiga daki a je a yi, amma dai bai da ƙarfin yin wato take wannan responsibility na. Problem. Go ahead, Brother Ibrahim. Kuma saura muna wani minti kaman 15. In kana sauraron mu za ka kira ka zo ka yi wani magana ɗaya biyu game da wannan tattaunawar mu. Brother Ibrahim, muna jinka.
To, Brother Fuad, haka ne, akwai abubuwa masu muhimmanci a aure, kaga kamar maganan aihuwa ɗin nan. In dai har da a yi aure kuma kuna da lafiya, to dole akwai expecting ɗin cewa za ku aihu. To idan ya kasance ba kai shirin wannan wato yaran da za ka haifa ɗin ba, kaga akwai matsala. Shi yasa wasu da ga ma in sun aihu kaga sun bar gari, a neme su a rasa. Kuma menene, su ne iyayen wanda suka haifa ɗin nan. To rashin abin yi takamamme shine da kuma tunanin cewa menene zai je ya zo bayan wato an yi auren nan. Akwai rashin lafiya. Da ka iya auren matan nan lafiyanta ƙalau, Brother Fuad, bayan an ɗaura aure da sati ɗaya, Allah ya jarrabce ta da wani ciwo wanda ake buƙatan kashe kuɗi sosai. Idan baka da hanyar da za ka yi jinyar matan nan, kuma nauyinta yana wuyanka ne, Brother Fuad, yaya za ka yi? To kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda kafin mutum ya yi aure dole ya considering, ya dube su. Ba wai kawai aure ka tashi ka ga ka mai da shi kamar al'ada, a'a, kaka na yi, baba na yi, ni ma zan yi ba. A'a, idan baka da halin auren nan, ka jira. Aure ba dole ba ne, in dai za ka kare kanka ba dole ba ne ka yi. Ka jira har zuwa lokacin da Allah zai buɗa maka ka samu yanda za ka yi aure, ka zauna a cikin comfortability, a cikin walwala da kai da iyalanka.
wanda za ka iya ɗaukan nauyinsu, rashin lafiyansu, a'a jinya, karatun yaranka nan ka haifa, akwai hidiman ilimi. Ba ka haifi yara ka bar su wanda ba za ka iya ciyar da su ba, kuma ba za ka iya ba su ilimin da ya kamata ba. To sai zama auren nan bayan ma talaucin da zai kama, kuma Allah ma zai kama ka, domin dukkanmu masu kiwo ne akan abubuwan da Allah ya ba mu.
Wannan gaskiya ne, gaskiya ne. Wani danwa yanzu nan ya kira. Na'am, Brother Ibrahim, muna samun noise wurinka. Muna pleading with you ka keep shi at minimal level. Yana come across very loud cikin kunnuwan masu sauraro. Muna plead with you. Na ce na remind ka about three times, ka yi haƙuri. Wani bawan Allah ya kira da nan, mun doki kiran shi amma ya freeze, ya freeze. Ya sake kira domin za mu kulle phone lines nan. To yanzu kaga waɗanda za su rage irin wannan wato pressure da ke kan wanda za su yi aure shine namijin da mace nan duka ya kamata su understand kaman bayan an zo an musu murnan auren, an zo an ci shinkafansu, an ci musu nama, an sha musu lemu, za a bar su fawo, akwai expenses don sauran rayuwarsu na an tafi an bar su fawo. Fata alhairin da aka yi duka, an ci shinkafan kayan wuce. In kai kuma ka bugu kana fama ka impress mutane, kina fama ki impress abuyoyinki, kama wurinki na an yi shi ya fi na kowa, kai ba taba irin wannan wurin nan gwan ba. Irin wannan pressure na shi ke sa a kashe kuɗaɗen da yake a yi bukin da shi, amma a zo kuma cikin auren kuma ba kuɗin da za a zama auren da shi. Domin zama aure da kuɗi ake yi fa, ba soyayya ba. Kuɗi yana sustain soyayya. Inda ya zama na soyayya an zo sai ba sakaci ka yi ba ya lead to wannan sanani ko wannan jarabta. Kagan soyayya ya understand, ya taimaka, ya so abin ya stay strong. Amma inda sakaci ka yi ya zo tura mutane cikin wannan situation na, soyayyan ya ragu fawo. Kuma ya ragu kuma ba fault matan nan ba ne, domin soyayya kuma yana nan ne kaman wato kaman wani itace ne ko taci wanda ya kamata kana bata ruwa. Ka gani ko? Ka ga itace, kana ba itacen ruwa, shi yana baka inuwa. Ko ba haka ba ne, Brother Ibrahim?
Haka ne, Brother Fuad.
Eh, kana ba itacen ruwa, yana baka inuwa. In ka bar ba itacen ruwa, ya za kare, Brother Ibrahim?
In ka bar bashi ruwa, Brother Fuad, zai fara bushewa ne.
Soyayya ya bushe. Ka gani ko?
Kuma haka ne, kuma shi dama gidan aure shi ma kamar bishiya ɗin ne. Wato haƙuri shine kamar ruwan da ake bashi da kuma soyayya ɗin. Kaga idan ka rasa haƙuri da soyayya, to dole zai zama aure zai samu matsala.
Haka ne, haka ne. Eh, in soyayya kuma ya bushe cikin gida aure dai gaskiya ba aure kenan. Ka gani, kuma so da yawa wasu kuma irin suka yi wannan sakaci, in abin bai go yanda suke so ba, sai su ce wai matan ta fiye tana neman kuɗi, kuɗi ya kawo ta wurin kaza. Kagan ba haka nan ba ne, ba haka nan ba ne.
A ba haka ba ne, Brother Fuad. Ai Brother Fuad, da kai wannan magana na mata ma har ya tuna min da wani magana. Ka san mu mutanen mu completely akan ɗauka kawai wato hidiman aure wato yana rataya ne, ko kuma hidiman gida majority na rataya ne akan mata. In aure ya mutu, ba wanda da yi blaming sai ka ji mata. And then kuma yanzu ko da, Brother Fuad, in za a yi aure, da ka ga yawancin nasiha da faɗa da sauransu duk wallahi ma amarya ake. Bara ka ga an zo an kira ango shi ma ana masa nasiha yanda zai zauna da matansa, yanda zai bi da ita ba. A'a, sai dai kawai kaga ita mata ne za a kira ta, A dinga mata nasiha, a dinga gaya mata abubuwan da za ta yi wa miji, ta dinga masa biyayya da sauransu. Duk da an san cewa shi namiji shine mai gida, amma shi ma akwai abubuwan da zai yi wanda zai sa wato wannan gida ɗin ya tafi wato sannu a hankali, wanda ba za su samu matsala a tsakaninsu ba. To kaga duk ladabin mata, Brother Fuad, idan babu abinci a gida, ya da ta yi? Ai ba za ta iya zama a gida ba, dole za ta fita. Yawwa, inda ba za su ci soyayya ba.
Eh, baka shiga daki. Eh, baka, domin ai da ƙarfi ma ke shiga ɗakin nan, ko ba haka ba?
Eh to, haka ne, Brother Fuad.
Eh, da ƙarfi ake shiga ɗakin nan, sai ka sa ta yiwa ba support, ba komai, ka ci a shiga ɗaki kuma. Kagan duka yana ya lead to abubuwa da dama fa, rashin wannan shiryawa ka sustain auren nan yana lead to so many things. Shi yasa yanzu mutum kana neman peace, ni a ra'ayi nan kana neman zaman lafiya, inda ka yi aure ko za ki aure, ka mutum ka sa hankalinka za resources nan ka shirya shi, ka yi zaman auren da shi, ba ka yi auren da shi ba. Ka gane? Kudaden da kake da shi da ka taran, ka yi aure da kuɗin nan, je ka yi zaman auren nan da kuɗin nan, auren ya samu help. Amma Eh, da yawa su suna aure da kuɗin nan ne.
ya samu.
Ka gani, ta gani, ta tara wani abu, shi ma tara wani abu, sai su hada kuɗin, sai su yi aure da kuɗin nan. Kuskure ne.
Haka ne.
Kudin nan, ku zo da kuɗin, ku hada kuɗin nan, ku yi zaman aure da kuɗin nan, shi ne an dace. Amma yanda ake aure da kuɗin na ana wani rigima, ana ta wato kai an zo an ga an kai wani lokacin da yake wasu matan nan gaskiya suna da very embarrassing. Za ka ga mace, wani yana so ya aure ta, example, yana so ya aure ta, ita kuma tana son shi. Beautiful, it's good. In kana so wani, ka samu wani mai son ka kuma, it's alright. In ya work out, could move forward. Amma dai cikin criteria da abin da ya kamata mutum ka duba, mafi yawancin matan ana in ka, kai ko ziyara ka zo gidan iyayenta, za ka zo ka visiting su, suna Allah Allah su je su rake ka bakin ƙofa, su duba wani mota ka dawo da shi, ka zo da shi wurin. Ka gani wani mota ka kawo. Wasu iyayen ma in dai ka zo wurin nan da wani, ya ake kiran abin nan, taxi mai kafa uku daga Najeriya, ya kuke kiran shi?
Keke NAPEP, keke NAPEP.
In ka zo da iri wannan wurin na auren nan, wasu ma auren ma sun ce mata kaman kai wanga ga wannan fa.
A daidaita sahu ya zo, wannan a daidaita sahu ya zo.
A daidaita sahu, an ce miki wannan gafa, wannan gafa. Amma ka gani wani ya zo kuma da wani babban mota ya je wurin nan, shi kenan, shi kuma ya ƙwace hankalinsu. Amma wani lokaci na nan wanda ya zo da daidaita sahun ya yi dabara ma ya gina wani wuri kadan, wani ɗaki biyu uku, ya san yana da wani wato accommodation security ta wannan inda zai accommodate iyalin shi. Wancan ya kare kuma kun kwana cikin motar nan kenan fa. Don ka gani su hankalinsu na kan wani abin da yake bai da, ba da shi za a yi zama auren ba. Domin tsakani inda za ka zauna aure da abin da za ka shiga cikin irin wanga abin na yabo, wanda ya fi? Ka gani, shi yasa wasu matan nan suna duba wani irin mota kake duba, kake turawa. Da ta ga mota, babban mota, shikenan tana gan kaman ka isa ka wato kai da ta ku team up ku zauna aure ne, ku support aure nan. Tunanin ta kenan fawo. Bayan kare auren kuma shi ka je kai kare kuma ka ce wai barayi sun sata motanka, alhali ka je ka yi rance ne, ka rance motar ne, ka zo ka yi wannan abin da ka ja hankalinta. It's just embarrassing yanda wasu matan nan kuma suke allow ake deceiving su with wani material da yake na zai kai ki. In aka yi aure naka kare, an yi zaman aure. Akwai yin aure, akwai zaman aure. Abu biyu ne fa, abu biyu ne.
Akwai yin aure nan, akwai zaman aure. Yin aure shine wannan wasan da ake yin da kashe-kashen kudaden da ake yi, a sai shanaye, a kawo masu wasa suna ta manyan-manyan waka, a shirya muku wakoki, ana muku buki, ana kara, ana yabanku, kai rigenki yayi kyau, kai duba waye gyara miki idanunki, an sa miki kayan nan. Amma in an kare duka, kun je ku zama wurin nan, wurin na abin ki fitowa gane ko kun shirin zama auren nan ko dai a'a kun dai yi aure ne. Brother Ibrahim, lokaci mu ya kai, ka yi muna magana ta karshe, ya so mu zo mu sallama da mutan duniya. Go ahead.
To Brother Fuad, kamar yadda ka faɗa, wato shi zaman aure da kuma yin aure kan abu guda biyu ne kuma suna da wato bambanci. Yin aure majority shine yanzu ake wallahi a cikin al'amuran mutanenmu na arewacin Najeriya sosai, ba kuma zaman aure ba. To kuma shi zaman auren nan yana faruwa ne tun farkon kuna waje, yanda ka ɗora wannan wanda kake so na kuyi zaman auren da ita. Mata ne za ka nuna mata cewa kai kullum kana da shi, duk ran da ta yi duk abin da ta yi requesting kawai kai kana da shi, ko baka da shi da ka jiyo ka ciyo bashi ka bata, domin wai kai kar ka zamto ta nemi wani abu a gunka ta rasa. To kaga su mata idan yawwa, to ka gani idan har ya kasance kullum tana ganin cewa kai kana da shi, kullum kana da shi, to a haka da ta ɗora rayuwanta. Duk ranar da kuka yi auren nan ta maka kawo ma wani bukata ka ce ba zai yiwu ba, to daga ranar da ku samu saɓani. To ya kamata a rayuwa ba kullum ne kake da shi ba, akwai ran da kana da shi, akwai ran da baka da shi. Ita kanta a gidansa da ta taso da ta ga mahaifiyarta da mahaifinta, akwai ranar da mahaifiyarta za ta tambaya abu ta ga bata samu ba. To ka gani rayuwar nan zai kasance idan kuka ɗora shi akan gaskiya, to wallahi Brother Fuad za ku tafi akan gaskiya. Amma wani abun za ka ga an kashe kuɗi sosai a biki, an yi komai, amma ana yin auren nan abun mamaki angon nan zai shiga gidan amaryansa bayi da ₦2,000 a aljihunsa, ya kashe kuɗin da ya fi kusan miliyan 1. Kai kuɗin da zai refilling ɗin gas.
Ga wani ya yi wani magana da Brother Ibrahim.
gas.
Wai sunan shi Alamin. Alamin ya ce wai a aure tana kara arziki ne. Eh, amma idan wannan Alamin mun yi magana tun farko, in an yi akwai yin aure, sannan bayan an yi auren nan akwai kuma zaman auren nan. Zaman auren nan da za a yi nan ba za ta kallon mutane ba ne fa. Wannan wasan da ake yi a kawo masu wasa a biya su kuɗi, a sai shanaye, a ci shinkafa da nama, a sha lemu, duka yana yin auren nan kenan, ba zama auren nan ba ne. Yin auren nan ne. Bayan an wase an bar ku za ku so mu zama auren nan. Wurin nan nake gaya maka kaman so da yawa wurin na ke gan talaucin nan, wurin talaucin ke zuwa mutum. Kai ga wani mutum da wani abu ya same shi, Brother Ibrahim. An kashe kuɗi sosai aka yi aure da shi da matan shi. Suka yi aure, wato aure nan da ake yin aure da ba wasa ba ne. An shishirya wasa kala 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 kala. Aka yi, an spend kudade. Ana wurin auren nan, ana wurin auren nan sai emergency ya faru. Da emergency ya faru, matan shi ta suma, tana da wani ciwo ne, ka gane ko, ashe shi bai sani ba. Ciwon nan ya tashi mata duka, suma take yi. She ta suma, aka doke ta straight to the hospital, aka kai ta. Suna kawo hospital aka ci ana neman adadi kuɗi kaza. Ango bai da shi. Ango bai da kuɗin nan. Mijin bai da wannan kuɗin nan. Rance ya yi fawo. Suka ce wai suna ba mutane hankura rufa mishi asiri. Amma duba wasan da ya zo kafa ake wasan nan. Duba kudaden da ya kashe. Ashe kuma da yawa kuma bashi ne.
Ba wani tanadin da ya yi.
Ba wani tanadin da ya yi. Nashi dai a zo a ce dai ya shirya aure, wasan auren da yake ba yi wani unguwan ba.
Ko ya fi na wancan.
Irinsa ba a taɓa yin wannan aure kamar yadda wane ya aure ba.
Shi ne.
Shine damuwansa kawai, a je a yi ta nuna hotuna, ya sa riga gezina kaza, ta saka wato kaya kala kaza a cikin ƙawayenta, a ce ta fi kowa kyau, shine kawai. To kaga wannan duk shirme ne.
Amma rance je ya biya hospital.
Brother Fuad. Ya kamata a gino akan gaskiya.
Rance ya je ya yi, suka ci wa rufa asiri, kada a bari wanda suka zo wasa a gane, domin ana kallo shi wani wato mutum ne da yake ya shirya. Amma ka gani, tun ba ya so ma zama wurin ba fa, emergency ya kama shi, ya kasa, rance aka ya ka biya kuɗin hospital. To yanzu ga Na'am.
Brother Fuad, amma fa Brother Fuad, ya kamata gaskiya in an bi wai ta wato su iyayen nan, duk da na ji ka dan fara taɓo su, iyayen yaran nan su ma suna da laifi sosai akan hidiman nan, Brother Fuad. Mutum dai zo da yar ƙaramar sana'ansa, wallahi yanzu yana son 'ya'yansu. Brother Fuad, wallahi ba za su kula ka ba. Amma idan irin wa'annan masu aron motocin suka zo, sai kaga an ba su a cikin ƙasa da wata ɗaya, sai ka ji an saka maganan aure. Amma kai wanda baka an san ka a anguwan ka girma ka tashi ka yi karatun ka, kai komai, kana ɗan sana'anka, kana samun ɗan kuɗin ka daidai gwargwado, amma sai ka ji an ki ce maka ka fito a yi aure. Wallahi sai ka ji an zo ana ce maka wai matan mutum kabarinsa. In ka ji an fara ma wannan karin maganan, to wallahi Brother Fuad, ka haƙura kawai. An hango wani ne mai ɗan danshi danshi da a watsar da kai a zo a bashi, ko kuma a ji mutum na aiki a Abuja, kowane irin aiki ne fa, Brother Fuad, in dai an ji wane na Abuja ko na city kaza ko na Kano, in dai aka ji na babban birni, to wallahi Brother Fuad, da a watsar da kai ko da kuwa ka fi shi rufin asiri. To iyaye ya kamata su buɗe hankalinsu, su buɗe idonsu, su ga me ke faruwa. Shi yasa zaurawa suka yi yawa a gari, Brother Fuad, sosai. Ana yin aure wata 3, wata 2, kaga yarinya ta dawo gidansu. To dama auren an yi ne ba a kan gaskiya ba.
Ba gaskiya ba. Wanda aka kai shi wai jakulkuli cikin su ɗaya biyu suka ji suka je suka yi auren da shi, jakulkuli ne. Amma ka san kaman mutum ya kamata ka yi realistic, ka realistic. In kana da ƙarfi iko ka yi aiki ka duba kanka, to ka yi ka duba kanka, amma kaka doki wannan ka samani ka kai ka ya wurin nan, kaka yi wannan lissafi. Sa'an nan kuma in kai niyya za ka kara auren nan, ko ka yi ko za ka kara, to ka expand ɓangaren da zai baka wannan resources da za ka take on the other responsibility, ka gani, wanda zai zo karu kai. In ba haka ba, ka tashi kawai ka je da babban mota, ka je ka doki diyan wasu ka kawo, ka ce ka kara ta aure ko ka aure ta, big problem ne. It's a big problem, matsala ne, matsala ne. Kuma a gani wani ba san bai sa ba, ban san bai sa wanda ya ce musu kamar in ba ka yi wannan manya-manya abubuwan nan ba ka yauri ba, ban san da suka samu wannan fahimta ba. Ka gani, shi yasa ya kamata mutum ka yi karya, ka zo ka pretend kaman kai kaza ne ko kai wani ne dai, a zo dai a yawurin nan. Amma ka san kaman ka san nauyinka, ka san an kare wurin da an gan ku fa, an gan ku ana zuwa a kashe kuɗi kaman mu da shi kaman maybe 50,000 naira or so ko 100,000 naira, a je a rent mota musamman, wai motar nan zai doki amarya da ango ne ya kawo su bakin kofan gidansu. Ka gani ko? Musamman fawo washe gari da sassafe kuma ga ango baki anya yana tafiya, ba kuɗin da zai biya kuɗin taxi. Amma inda kaman ranar nan an yi shi low-key, an samu wani da yake za su volunteer su kawo su wurin nan free of charge, shi a bashi wannan kuɗin na su zo da shi suna dabara da shi, kaga ya fi. Amma the very next day kaga hango amaryan nan kuma an ya wurin nan kare ba ta sati 2, amarya ta rami, ta rami, an cicire abin da aka sa mata fuskar da makeup duka, an cicire abubuwa, an cicire mata, an cire komi. Yanzu gashi na so ma zama wurin nan, aiki ya zo gida. Shi yasa Brother Ibrahim, ina baka hankuri, aure ya soyayyen nan ka ta zuba ruwa kai, ita zuba ruwa ya ta baka wato shade. Aha, Ka ta zuba ruwa kai, ka invest cikin wannan abin nan, ka bar shi dai dry haka nan, ka expect kuma kamar ya blossom ka samu. No, kana ba itatuwa ne, kana ba shi ruwa, yana get stronger, yana baka shade kuma ka ji daɗin abin nan. Amma inda mutum ka zo kai dai ka jin jiki zalla ka kawo wurin nan, ka zo kuma ka ce ma amarya wai amarya ta tashi ku shiga daki. Eh, amarya ba ta samu vitamins jikinta ba, amma ka ce ku shiga. Eh, ka gani wannan duka bai yi.
Akwai matsala, akwai matsala.
Ba ta samu vitamins ba ma ka ce ku shiga. Ka ce ku shiga. Duka nan is part of wannan talaucin da yake kawo wa jikinka duka ciwo. Talaucin da yake shi ya lead to ciwo, ya lead to depression, ya lead to wato wata na nan sananin yanda kai mata daɗin baki kuka yi auren nan, tana jin kunya ma ta fita ta je ta ga abuyoyinta domin asiri ya tonu.
Wala haka ne, haka ne.
Kunya take ji, depression, ba ta fita. Domin yanzu ga an kare auren nan, kayan da kuka zo kuka yi takama da shi na rancen duka an koma da su, an ranta mata ne, an koma da su. Yanzu tana gida tana tsoro ta fita ta je kasuwa, don aka ganta an ce, "A amarya, jiya jiyan ga auren kuma ya wani abu ya faru cikin auren ne." Sai a sabani ma ko aure an rabu, an rabu ne. Ya salam.
Wallahi haka ne, brother Fuad. Duk ana gina abun akan ƙarya ne fa. Shi ango ya sani, amarya ma ta sani, dukkansu akan ƙarya ake tafiya, kuma auren akan ƙarya, sai ka ga auren ba dai yi lasting ba, saboda ni na san kai ma ƙarya kamun, ita ma ta san ƙarya ne, kowa ya san maƙaryaci ne.
Akan karya ne.
To shine matsalan da ake samu.
Salamu alaikum. Wata ta rubuta yanzu, wata na kira Fatima, wai ba doki ba. Sister Fatima, salamu alaikum. Salamu alaikum. To definitely ba mu ji kiranki ba kuma ba mu gani ba, shi yasa apologies kan wannan abin nan. Definitely da mun doki mu ji kila Brother Abraham, ni na ga kaman za ta kira ni ta zo ta tattaba ka, domin ka yi wasu maganganun da yake kana son ka ba matan na wasu blames, ka gani maybe.
A matan nan majority, brother Fuad, su ne suke da laifi, sun fi son 'yan ƙarya. Ba sa son mutane su zo musu da gaskiya, su zo a kafa. Ka san, brother Fuad, akwai wani sunayen da suke kiran fa maza fa. Idan kana zuwa a kafa fa ana kiran ka gurgu ne fa. Da kafafunka biyu amma baka da mota sunan ka gurgu. To ka gani, sun fi son sai ka ji in suna hira tsakankaninsu sai ka ji ya gayankin gurgu ne kan ko mai kafa ne. To idan yana da kafafu wato yana da mota kenan.
Ah, na'am, in baka da mota gurgu ne.
Kai gurgu ne. To abin da suke faɗa kenan. To irin wa'annan yarurrukan, wala brother Fuad, su suke son ƙarya, shi yasa mazan suke yaudaran su da motocin aro da rigunan aro da wayoyin aro da gidajen aro. In ana yin aure kuma gaskiya ta bayyana, suna kunyan su je su gaya wa iyayensu, sai kaga an fara faɗa tsakanin miji da mata, shikenan kaga an sako ta a wata 2, wata 3, dama shi ma abin da ya je nema ya riga da ya samu, sai aure ya rabu. Kaga yarinya yar karama shekara 19, 20 ta zama bazaura.
Gaskiya, amma dai ku kuma me za kuke yaudaran su? A kuma kuna yaudara, kace suna son su, suna son mayaudara, kuma ku ne mayaudaran. Sai yasa zaka blame musu, kace wai mata su suke da laifi, alhali ku kuke yaudaran su. Double standard.
A'a. Brother Fuad, kai ba za ka gane ba ne. Abin da nake so ka gane, kai haka bai taɓa faruwa da kai ba, ko bai taɓa faruwa da wani naka ba. Shi yasa. Amma ni ba na ce maka maza ba su yaudara ba. Na yadda da kai, namiji yana yaudara. Amma kuma mata yaudaranta ya fi na namiji, dan da mata ana gobe za a iya ɗaura aurenta, za ta ce maka ba ta da saurayi a duniya, kuma wallahi gobe za a yi aurenta.
Na'am, na fahimce ka. Eh, na fahimce ka, amma dai ni dai gaskiya matan nan su da yawa ba wai kaga wani na nan ba wai kaman kwadai ne ko wani wanga ba ne, amma yaudaran ku na kuna bari ya look very good, ya look kaman gaskiya ne.
Ka gani, sai su kuma su je su yadda a yi auren nan. Shi yasa in wani abu ne ya zo daga baya, ban ce wai kwaɗan su ne koko su sun su a ku da kuka yaudare su nan kun fi laifi. Ka gani, shi yasa ku ta musu gaskiya.
Brother Fuad, barka tsaya, barka ji wani abu. Yanzu namiji in dai ya aure bari taɓa damuwa ma da cewa wai mata sai mai kuɗi ba ko babanta na da kuɗi.
Ah, akwai masu yi.
In ta masa kawai zai aure ta.
Akwai masu yi.
A'a, to akwai, amma majority fa.
Ta sa kana son kwarka matan nan majority su shanin kuɗi kuɗi suke shige da shi cikin aure ko.
Yawa, ka ajiye mata guda 10, a cikin guda 10 nan guda takwas da ka ji suna ce maka inda za su je su huta, inda za su je su huta, abinda suke faɗa kenan. Wallahi kowa tana shirin yin aure ne ta je gidanta wai ta huta.
Duba.
Kuma ba sun ɗauka auren nan ibada ne ba hutu ba ne.
Wannan magana Wannan maganan gan da ka yin, akwai wani WhatsApp group, wato sisters na matan nan, sai mun cire wannan ɓangare an je musu da shi su ba mu ra'ayinsu. Shin gaskiya ne kace in aka tara su guda guda 10, nawa na za su ce suna so su je inda za su huta? Nawa ne?
Guda guda takwas, kai da iya samun tara ma.
Ya sara.
Wallahi za su ce maka wallahi su da su yi aure ne inda za su je su huta.
To kaji.
Abinda suke faɗa kenan.
Sun baka response, sun baka response wannan matan nan.
To Brother Fuad, su tun daga waje dama sun shirya cewa fa za su je hutu ne.
Gaskiya ne, sun baka response.
To kaga in suka samu ba su samu, to dole in mai hutun nan mai alamun hutu ya zo su karɓe shanu biyu. Kai ka zo a kafa a daidaita sahunka an sauke ka, ka ba da ₦50 kuɗin a daidaita sahu, wane ya zo da mota mai AC, kai dan Allah da Annabi in ta fito kana ganin wurin wada ta je.
Shi yasa in mace ta ce tana son ku ya aure, ka tambaye ta, ta zo za ta zo da niyyar hutawa ne ko dai niyyar aure ko?
Yawa, to alhamdulillah, na gode da wannan maganan ka. Shin da ki zo da niyan hutawa ne ko da ki zo da niyan yin zaman aure?
No.
Wallahi na gode. Wannan magana abin da ya kamata mu dinga musu kenan.
Eh, gaskiya wannan discussion, ba wai Allah nan har yanzu wai tana rubuta wai ba duka kiran ki nan bai zuwa. Gaskiya maybe network problem ne ta ɓangaren ki nan. Wurin mu mun ma kara wani mintuna kai domin mu baki dama ki yi magana. Yanzu na ce mun kara another 8 minutes, minti guda guda 8, sannan mu sallama officially kan wannan tattaunawar mun ga. Brother Ibrahim yana nan tare da mu, ni kuma suna na Fuad Umar. Kaga wasu matan kuma kagan dole su je su huta, ka gane ko? Domin yanzu wake so ya je kuma auren da yake ba hutu? Eh, Brother Ibrahim.
To ba wanda ba ya son hutu, Brother Fuad, amma shi aure ai ibada ne.
Me yasa kake ganin laifin su? Me yasa kake ganin laifin su? Sun ce sun je suna so su je inda za su je su huta.
A'a, Brother Fuad, hutu tsakani da Allah, waye ba ya son hutu a rayuwa? Ba wanda ba ya son hutu, sai dai wanda bai samu ba. Amma su fa ka san hutun da suke so su yi ne shine irin hutun da suke kallo su Ali Nuhu suna yi a fim ɗin da su Naziru a fim ɗin Labari Na Kwana 90. To irin wannan hutun ne fa a nuno mutum a fim mijinta ya fito a wani mota mai sanyi, ya hau upstairs, ga mai girka abinci, ga abubuwa. To irin wannan hutun fim ɗin su suke so su je gidanka su yi.
Wanda ba real life ba ne, bai exist.
Yawa, to Brother Fuad, fa ka fahimci irin hutun da suke so su yi kenan.
Wayanda suke wannan fina-finan da kansu ba su huta ba yi.
Exactly.
Ba su huta ba.
Ka gane, su kansu ba su hutan ba, ba it's not reality, film ne wannan, wasan kwaikwayo ne. To amma irin wannan hutun suke so su je su yi a gidajensu. Wallahi, Brother Fuad.
Gaskiya ne. Wannan inda expectations in wasu matan ke da su zauna su kalli wani abu kan TV, sai su ga ai wani ko wani movie, sai su samani kamar haka yi wannan expectation nan, su zo suna pressure mutum da shi wai irin rayuwar da yake. A inda mace kina rin wannan tunanin, kina cikin wani fantasy world ne, tunanin ki na wani cartoons ne da yake ana yi, ka gane ko? Wannan Toys na cartoons ne da yake rayuwarsu ka gan shi yana nan ne. Ka duba, kana kallon wannan cartoons na ka ga an gwada ga gidajensu, kowane ko karensu ma ya gina gida. Hakan duka cikin movie ne. Kare a ce gida katon ga kare ɗaya ke kawai ke ciki, amma cikin rayuwanka, in real life, ka taba gan gida dungun a cewa an ba kare? Ka gani, in ba ka yi realistic ba, ka zo kana pursue, kana chase wani abin da yake bai exist. Ya kamata ka build naka, your own, da karfinka. Kaka saura kana duban clips kan YouTube, kan sauransu, wani movies, ka samani kamar haka ya kamata a zama wurin nan. A'a, waɗanda suke play wannan roles da kansu ba su huta ba fa. Ka je ka same su, kai ko kusa da irin wannan abin ba su yi ba, amma sun play abin nan ne su just su create entertainment, ka gane? Amma from wannan entertainment da wasu suna dokan shi kamar real life expectation ne. Shine akwai wasu maza kuma, su kuma gaskiya mun zo mu yi wadda a maganan nan separate. Akwai wani abin da yake shi kuma suna dokan shi from irin wannan wurin nan. Mun zo mu yi maganin shi nan, amma a kun ba ku wani hint ne, domin ni ka san in ba ku wani hint ko dai, Brother Ibrahim.
To ba mu, Brother Fuad, menene mazan suke yi su kuma mu ji?
Very good. Eh, zan ba wai mu ba da kadan. Na so in keep shi, amma bari mu saki. Cikin wannan abin da ka ce wasu mata suna kallon film ko movies su koya wasu abubuwa, expectations su je so high. Haka kuma wasu maza kuma suna duba irin wannan abin nan, suna expect wani perfections cikin mace. Ta gane ko? Zai duba wani sini ne, wani movie, shi a yi wani character, ga matan yadda take, jikinta ba tambo ko ɗaya, kana ji ko? Ko wani abu haka nan. Shi kuma shi saura wai irin wannan mace yake nema. Kowane mace da ya gani duka yana compare wannan abin da wannan fantasy da yana kan shi. Ka fahimce ni?
Na fahimce.
In yana tare da wata mace ma da yake tana cikin rayuwar shi, sai yana gan kaman ba ta kai ba, domin abin da yake gan kan TV nan, su Kim Kardashian sun je sun yi plastic surgery, an faffasa musu fuskansu, an tuttutura wasu plastics, an je an faffasa musu duwawunsu, an tuttutura wasu magunguna cikin ya kukumbura, an yi abubuwa. To she yana expect irin wannan abin nan kaman haka ya kamata mace tana. Ka fahimta ko?
Haka ne, Brother Fuad.
Yana expect irin wannan abin nan, domin Kim Kardashian ta fito an gwada ta, ta sa rigar baki, wani wato trousers baki ya kama ta, tana tafiya, she ka samani kamar wani wato machine ne, amma mutum ne. An yi mata aiki daban-daban domin ya bari ta duwawunta nan ganga ya fito, kumatunta nan ganga ya shiga, keyanta ya yi hakan ga. Wani kuma she yana duba irin wannan abin nan, yana compare da matan shi. Wannan kuma yana rage mishi, yana feel kaman da saura. Wannan kuma akwai iri wannan matsalar nan. Kadan kenan fa, akwai su da yawa, mun zo mu shiga wurin nan. Na'am.
Ai Brother Fuad, haka ne. Wallahi wani in yana baka irin description na matan da yake so, to kawai da aka ce kamar hurul ini yake description matan aljanna. Zai ce ma na son ta doguwa, fara, ba mai jiki sosai ba, mai dimples, mai gashi har gadon baya, mai kaza, mai kaza. In ka dube shi kuma sai gan shi dan wani guntu baki mummuna.
Ya sana shi kuma ce ta sa wani na so kaza ina ta faɗa.
Wallahi in ya fara ya ɗauki minti 5 yana baka description ɗinta, kala kalan matan da yake so. To ka gani? To ka ga wannan shi ma ai matsala ne, Brother Fuad.
Matsala ne kuma cikin irin wannan fina-finan nan da kuma abin da ake gwada kan TV, wannan shows ne wurin kuma wasu mazan kuma suke dokar wannan impression, wani tunani kamar yadda ya kamata mace ta kasance kenan. Ka fahimta ko?
Haka ne.
Kaki zama wata, kaki zama wata gajeriya, kaki zama wato duwawunki bai da kauri, kaki zama wato nononki yayi kankana na, Kaki zama wato kuma tun ki bai da wani wanga kaki. To amma waɗanda kake gansu suke yi wannan abin, an tutura musu abubuwan da yake a wato artificial jikinsu, an yi musu aiki da yawa.
Akwai fakes wanda ma koma ba musu aikin ba, sun yi ciko ne da shi, artificial ne, is not natural.
Ka gani, wanda ba natural nan kuma ba wani, ka gani, akwai pros and cons. Maybe cikin pros nan, akwai pros and cons. Maybe wanda kake ganin nan, akwai wata na nan an yi mata wannan aiki jikinta da yawa da yawa, aka yi mata aikin nan daban-daban. To bayan da ta addict, yanda ake kallonta take jin daɗi kamar kai macin ga ta isa ta cika. Ka san ta zo ta yi rayuwanta ba ta yi hudiya ba.
To kaga side effect ɗin kenan.
Domin abubuwan da aka yi mata, in ta shiga wannan processing zai faffasa jikinta ne. Shi yasa ta give up something to ta samu irin wannan abin nan. Amma duk da wannan abin nan, tsufa ƙwace ta, ta tsufa, jikin ya tamuke, an ga wannan kaman gashi nan da ya kare. Yanzu shi gan suna da dama suna ba da wasu side effect da yake suna deal da shi da kai ba ka sani ba. Kai wannan side effect ne, in aka ce ka ajiye mata ka yi mata wannan hidiman nan, ba ka yi, domin an je an yi mata wannan plastic surgery. Kowane shekara 2 ya kamata ta koma a je a kara tattaba mata kayan nan. Kuɗi ne zaka je ka biya. Wato bayan tan da aka ja ka tutura mata wannan magunguna ya kukumburan nan, kowane shekara 2 ya kamata ta tafi a cire a saka mata sababbi. Kai tsakani da Ubangiji, kana son ka zauna da matan da ke da iri wanga? Gashi na ana neman abincin ci da kuma abin da za a yi zama aure da shi, kai za ka zo ka yi zaman plastic surgery?
Ya ba zai taɓa yiwuwa ba, Brother Fuad, ba zai yiwu ba.
To shi yasa ka gani, in ka gan mace ka karena ta, kana expect too much, kaya kana kama ya kamata ta zama perfect, tana da kowane feature. In kana da irin wannan mindset kamar da ka faɗi na waɗanda suke expect irin wannan abin nan, su da ba su da komai. Yana nan ne kamar mace da ta tashi ta ce kamar ita in ba namiji yana da gidan bisa, gidan mai kyau ba, ba ta auren shi. Amma je ka tambaye ta na gidan mahaifinta, bai da shi. Mahaifiyanta ba ta da shi. Inda take yanzu nan ba wani gidan kanta ba ne. Amma ka gan abin da ta tana dibiyar mawadi, in dai wannan criteria ne, to babanki da ummanki kin ga auren su nan bai kamata da sun yi ba, ko ba haka ba?
Wallahi Brother Fuad, haka ne magananka. Lokacin da suka yi ba su da wannan abubuwa.
Shine.
Ka gani, lokacin kaya ma na da sauƙi ma, ba irin yanzu da ya tsada ba. Ka gani?
Exactly. Shi yasa expectations yayi too high yana bata abu, yana bata abu. In ka sa Na yayi too, ka dai ka expect something reasonable.
Gaskiya ne.
In kana son gajeriya ne, samu gajeriya. In kana so mai sawo kadan ne, same ta. In kana so mai tumbi ne, neme ta. In kana so wanda yake ƙananan nono tare da ita ne, neme wannan. Kana so, amma kaka mai da abin nan kaman kai komin da ke cikin kanka kake tunani ne ya kamata matanka tana da wannan abin. Dole dole kai ka saura shekaru ka ta yawo ba ka ga kai wasa ma ka je ka ɗauki wata aljanna, wata aljanna za ta
Wallahi haka ne, Brother Fuad. Brother Fuad, kar ka manta fa akwai masu neman aure, auren jari fa a maza. Wato mutum ne wanda zai tsaya ya ƙi yin aure, ya yi ta leƙe-leƙe, yana duba 'yar gidan masu kuɗi. Wato menene tunaninsa? Idan baban ya mutu za su samu gado. To kaga auren jari kenan.
Gaskiya ne.
To akwai irin wayannan mutanen. Su ma kaga ai duk rashin aikin yi shi yake kawo haka. In kana da abun yin ka, yaushe za ka tsaya tunanin kuɗin gidan su yarinya? Kaga da ka tsaya ka nemi naka ne kawai, Brother Fuad. Wallahi akwai su wasu kalan maza kwata-kwata 'yan matan da yake nema, Brother Fuad, ba za ka ga ya nemi 'yar gidan talaka ba, sai dai 'yar gidan mai kuɗi wanda da a zo masa da kaya kaza, kaya kaza. To amma sa an zo masa da kaya kaza, kaya kaza, Brother Fuad, maintenance ɗin kayan ma ba zai iya yi ba saboda zuciyarsa a mace yake, shi na so a masa komai ne. To ka gani, it's too bad a ce wai kai kana kashe zuciya kana tunanin cewa iyayen yarinya ne da zaka aura su da su yi maka komai. To kaga su ma irin wayannan maza ɗin ya kamata su tashi daga wannan gurɓataccen tunanin, Je su nemi sana'an da za su rufa wa kansu asiri. Ko dun gori ma, domin wata ran yarinyar da ta iya ma gori.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Ta zo ka zo ta ce ta aure ka. Ita ta aure ka ba, ita ta aure ka.
Wala haka ne.
Da su mu wani magana, ina so mu fahimci wani abu fa kafin mu sallama, mu fahimci wani abu. Mun yi magana cewa kamar wasu matan an ka zo kana son su da wuri, sai su kama ka wasu expectations. In ka je ka duba background ta, abin da take expect nan duka cikin zuriyarta ba wanda ke da shi. Ba wanda ke da shi, amma sai ta zuba wai ta irin wannan expectation kenan, ta deceive kanta a ta sufa ba ta wurin ba. Da wani irin wannan hankalin na. A muka ce kuma wasu na nan ka zo gidan kuma sai ka zo kuma ba ka zo da mota ba, suna rena ka da sauransu. Akwai wanda suke yi wannan abin nan. Amma dai duk da cewa kaman ba necessity ba ne, ba dole ba ne sai an samu wannan sannan a ya wuri a zo a zauna wurin ba. Amma cikin zama wurin nan, wannan abubuwan dukan kai ƙoƙari ka samu matanka tana amfani da su, yana kawo hutu, ta samu hutawa. Wannan yana da kyau, wannan nan nothing wrong with it. Amma kare zamana sai an yi wannan abin nan sannan a yi zama auren nan. Amma in kai ka kawo iri wannan necessities cikin auren, yana ba da aure ya kyau, a samu hutu. Domin mata za ta kasuwa, misali ka doki ana wani mungu rana waje, sai ka doki makulli ka kunna air conditioner, ta shiga mota, ka shiga mota, kai ta kasuwa, kuka yi siye siye kaya, kuka kawo gida. Ka gani, hutu kenan ba?
Abun da ake so kenan, tana gaban mota tana lalle gilashi.
Ka gani?
Yawwa.
Ka kaushe sa ba ce wai domin an ce wai ba shekara da shi sannan a wurin ba, amma ka samu wannan abubuwan yana kawo sauƙi cikin zaman auren nan, yana kawo yara ma, mata ma tana nan ta gangarin Allah ya waye, ga 'ya'yanta an sa su cikin mota za ta tafi da su makaranta, ta ga hankalinta ma kwanta. Amma yanzu ga zafi, ga wani ruwan da ake yin shi, ta ga 'ya'yanta suna ta bin cikin ruwan nan, za su cikin zafin suna jin jiki, dole tana neman hutu na wanga duka hutu ne da yake is good for you, yana good for matan nan. Ko ita da kanta ma ka sai mata samun mota ka bata makullin nan, yana da kyau, hutu ne. Amma in ta zo da wannan mindset kamar in ba ka samu kayi ba auren ba yi, wurin nan za a ce greed ya zo cikin. Amma kai kuma in dai rashin sana'a da shirye-shiryen da ya kamata ka yi kafin ka yi wurin shi ya kawo wannan abin nan, in ta expect ba ka deliver ba, ka kuma ka yi selfish, abin da ka yi ne ya kawo ku cikin wannan sananin nan. In matan kuma ta ce kama kai jin zafin ya yi yawa, za ta koma gidan iyayenta, kagan laifinta bai da yawa.
Domin gaskiya bai da yawa.
Domin ka zo baka take on your role. Ko matanka tana aiki tana samun kuɗi, ya kamata kana ka cire mata. Duka yana cikin a wato abin da namiji ya kamata kana yi. Shi yasa ba ce wai ka zo ka doki addini ka sa ma mace ka kulle bakinta da shi, tana jin dusi cikin gidan da sai ka ce mata ke dai samu hankuri, lada na cikin kin samu lada lada.
Aljannan ki na ƙarƙashin kafa ne.
Sai kafa.
Na daga haka to ka gani.
Kafa ka ya zama Kafa wahala ko kafa wahala wai kafa aljanna.
kana cutar da ita.
Kai kama da kafan kan nan kafan wahala, kana taka wuyan diyan wasu, kana ta doka kwanga cewa aljannan kira kashin kafa, amma baka yin abin da ya kamata kai ka support. Mu muna faɗi muku gaskiya ne. Shi yasa at the end of the day, be a man. Brother Ibrahim, 30 seconds, go ahead, za mu wrap up.
To, da fa da ƙarshe dai muna kira ga su maza samarika, kafin a yi aure a yi shirin wato zaman aure, ba shirin bikin aure ba. Su kuma mata su san cewa in za su yi aure za su je wajen ibada ne, ba wai za su je wurin hutawa ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane gaba ɗaya. Na gode, Brother Fuad, Allah ya saka da alheri.
Na'am, Brother Ibrahim, kai ƙoƙari fawo. Na ce ruwa za ka ta zuba mai tacuwan fawo. Ya so ya kara sirowa, abin yana baka inuwa, kana samun kwanciyar hankali. Yanda ya kamata kenan. Amma in dai za a bari itacen na ba zuba ruwa kan dai ya bububushe wurin na baka samun shade. Aka yi ranar ya fito mai zafi, Za ka gan kamar yana kunanka, yana kana jin zafi kamar ana rana fa. Ka ba sa ruwa, je ka diba ruwa ka zo ka zuba bin nan. Soyayya ruwa ne, ka zuba ruwa ma kare zama abin da yake zai direct wannan zaman nan. A zo a yi zama da wannan niyan a taimaka ma juna, ba wai na zo hutu kawai ba. Selfishness ne. Until then, peace.